Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da kai ta cikin labaran barka da asuba na yau Talata, 10 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1446 bayan hijira, daidai da 12 ga watan Nuwamba na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama labaran. Sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamnatin jihar Kano ta ware sama da naira biliyan 150 domin biyan albashi da alawus alawus ga ma'aikatan gwamnati na masu riƙe da mukamin siyasa a shekarar 2025. A ranar Juma'a ta gabata, 8 ga watan Nuwamba 2024, gwamna Abba Kabir Yusuf ya gabatar da kasafin kuɗin sama da naira biliyan 549 na shekarar 2025 ga majalisar dokokin jihar. Kwamishinan kasafin kuɗi Musa Shanunu, yayin da yake zantawa da manema labarai a jiya Litinin, ya ce adadin da aka ware domin biyan albashi da alawus alawus ya ta'allaka ne akan amincewa da sabon mafi ƙarancin albashi da gwamna ya yi. Ya ce adadin kuɗaɗen da ake kashewa akai-akai na shekara mai zuwa ta 2025 an kiyasta sama da naira biliyan 206, wanda ke wakiltar kashi 43 cikin 100 na adadin kunshin kasafin kuɗin.
A fannin shari'a kuwa, babbar kotun jihar Kano ta umarci a ci gaba da tsare Manir Abdullahi mai shekaru 43 a gidan gyaran hali bisa zarginsa da cin zarafin wata karamar yarinya lahira da aka kai masa domin yi mata maganin zazzaɓin ciwon sauro. Ibrahim Abdullahi, wanda ke zaune a unguwar Jaba Kwatas, an gurfanar da shi ne a gaban wata babbar kotun jihar Kano bisa tuhumarsa da laifin aikata kisan kai da kuma cin zarafi. Lauyan mai shigar da kara, Barista Lami da Abba Soron Dinki, ya shaida wa kotu cewa wanda ake kara ya aikata laifin ne a ranar 1 ga watan Agusta a unguwar Jaba da ke yankin Fanisau a nan Kano. Ya yi zargin cewa mahaifin wanda aka kashe ya kai yarinya zuwa shagon siyar da maganin mai lakabin Waraka Kemis da ke Fanisau, mallakin wanda ake kara, domin maganin zazzaɓin cizon sauro. Sai dai wanda ake tuhuma ya musanta aikata laifin. Mai shari'a Zuwaira Yusuf ta ɗage ci gaba da sauraron karar har zuwa ranar 9 ga watan Disamba domin ci gaba da saurare.
Kimanin mutane 13 ne suka mutu sakamakon ruftawar wani wurin haƙar ma'adanai a ƙaramar hukumar Bassa ta jihar Filato. Dr. Joshua Riti, shugaban ƙaramar hukumar ne ya tabbatar wa manema labarai faruwar lamarin a jiya Litinin a birnin Jos. Dr. ya bayyana cewa wanda ya bayyana takaicinsa akan adadin waɗanda suka mutu, ya ce lamarin ya auku ne a ranar Asabar ɗin da ta gabata. To sai dai ya ce bakwai daga cikin waɗanda suka mutu sun fito ne daga ƙaramar hukumar Bassa. Rahotanni sun tabbatar da cewa mafi akasarin waɗanda suka rasu dai matasa ne 'yan shekara 18 zuwa 30.
To bari kuma nemi ara koma baya mu dawo jihar Kano, inda wata babbar kotun jihar Kano mai lamba 4 da ke zamanta a sakatariyar Audu Bako bisa jagorancin mai shari'a Usman Malam na Abba ta yi watsi da buƙatar jingine hukuncin da ta yanke kan takarar shugabancin karamar hukumar Kumbotso a jam'iyyar NNPP a zaɓen ƙananan hukumomi na 2024. Tun da farko dai lauyan jam'iyyar NNPP Shamsu Ubala Jibrin ya roƙi kotun da ta dakatar da zartar da hukunci da ta yanke a baya da tabbatar da Honorable Ali Musa Dan Maliki Hadoka a matsayin ɗan takarar shugaban karamar hukumar Kumbotso. Shi ma lauyan masu shigar da ƙara, Barista Jazuli Mustapha, ya soki buƙatar hakan, inda mai shari'a Usman Malam na Abba ya watsi da buƙatar ne saboda rashin cancanta. An ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 14 ga watan Nuwamba, duk da cewa jam'iyyar NNPP ta lashe zaɓen ƙananan hukumomi 44 da aka gudanar a nan jihar Kano. Karamar hukumar Kumbotso ta ci gaba da kasancewa ba tare da shugaba ba.
A nan kuma rahotanni na nuna da cewa za a yi jana'izar marigayi babban hafsan sojan ƙasar nan Laftanan Janar Taoreed Lagbaja a babban birnin tarayya Abuja a ranar Juma'a. Babban yayan sa Moshood Lagbaja shine ya bayyana hakan a garin Oshogbo na jihar Osun yayin wata ziyarar ta'aziyya da ƙungiyar tsaffin ɗaliban St. Charles Grammar School Oshogbo ta kai musu. Moshood ya ce sojoji ba za su iya miƙa gawarsa ga iyalansa ba, amma ya ba su tabbacin za a yi masa jana'izar da ta dace a birnin tarayya Abuja a ranar Juma'a da ke tafe.
Lauyan nan kuma mai rajin kare haƙƙin bil'adama Audu Bulama Bukarti ya ce 'ya'yan sabuwar ƙungiyar ta'addancin ƙasashen waje mai lakabin Lakurawa Sun karɓe ayyukan sarakunan gargajiya a wasu al'ummomin jihar Kebbi, inda suke jan ragamar al'ummar mazauna yankin. Bukarti ya bayyana hakan ne a wata hira da ya da gidan talabijin na Channels a daren jiya Litinin. Ya ce ƙungiyar ta shafe shekaru 6 a Najeriya kuma tana da hatsarin gaske. Ya ce yanzu haka suna yin alƙalanci kenan ga jama'ar yankin, domin a yanzu da yawa daga cikin mazauna yankin suna kawo musu rahoton duk wani rikici a yankin da makwabtansu, kuma suna hana sarakunan gargajiya shiga ciki koyon sulhu. Ya kara da cewa sarakunan gargajiya ba su da wani zaɓi illa su yi musu biyayya a wani mataki na tsira da rai idan ba su bi umarnin ƙungiyar ta'addancin Talakurawa ba.
A dai cikin labarin na barka da asuba, kwamitin majalisar dattawa kan yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma laifukan kuɗi ya ce zai tabbatar da gyara dokar hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasar EFCC domin samun damar yin bincike tare da gurfanar da jami'an soji da ake tuhuma da laifin cin hanci da rashawa da sauran laifukan kuɗi. Da yake jawabi yayin ziyarar da ya kai kwatar hukumar ta EFCC da ke Abuja a jiya Litinin, Emmanuel Udende, shugaban kwamitin, ya ce majalisar dattawa na ƙoƙarin ganin ta magance wasu ƙalubale da EFCC ke fuskanta wajen gudanar da ayyukanta. Udende ya ce batun da kotu ta ce ba za a iya bincikar wani soja ba a gurfanar da shi gaban kuliya sai dai a kotun soji, ya ce suna ganin ya saba wa dokar EFCC. Ya kuma yi alƙawarin cewa majalisar dokokin ƙasar nan za ta yi gyaran fuska ga dokar EFCC domin su sami ikon gudanar da bincike tare da gurfanar da duk wani ɗan ƙasa da ake tuhuma a gaban kotu.
Ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa mai zaman kanta Ipman ta ce mambobinta sun kammala cimma matsaya domin fara siyan tataccen man fetur daga matatar man Dangote kai tsaye. Shugaban ƙungiyar Ipman na ƙasa Abubakar Girema ne sanar da hakan a wani taron manema labarai da aka gudanar jiya Litinin a Abuja bayan kammala wani taron kwamitin gudanarwar ƙungiyar na ƙasa. Girema ya bayyana cewa matatar man Dangote ta sahalewa Ipman ɗaukar man fetur na PMS da Ago da DPK kai tsaye daga matatar domin ci gaba da rarrafa shi a depo-depo ɗinsu da ke rassan ƙasar nan. A cewarsa, wannan sabuwar yarjejeniya da aka cimma da matatar man Dangote za ta tabbatar da ci gaba da samar da man fetur a dukkanin faɗin Najeriya kan farashi mai rahusa.
Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi kira da a kawo ƙarshen cin zarafi da Isra'ila ke yi a Gaza. Yana mai gargaɗin cewa rikicin Falastinu ya daɗe yana jawo wahalhalu marasa adadi a tsawon lokaci. A yayin da yake jawabi a babban taron musulunci da ƙasashen Larabawa suka shirya da aka gudanar a birnin Riyadh na ƙasar Saudiya a jiya Litinin, Shugaba Tinubu ya nuna matuƙar damuwarsa kan halin jin ƙai a Gaza. Ya da yake nanata kiran da Najeriya ta yi da tsagaita buɗe wuta da gaggawa a zirin na Gaza, Tinubu ya tabbatar da goyon bayan ƙasarsa akan samar da ƙasashe biyu inda Isra'ila da Falastinawa za su iya kasancewa tare cikin tsaro da kuma mutunci. Ya ce wannan mafita ta kasance wani ɓangare mai amfani ga dawwammamen zaman lafiya a yankin baki ɗaya.
To ƙarfe 6 har da mintuna 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Ana shan labaran barka da asuba ne kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. To madalla, za mu dangana ƙasashen ƙetare. Kamfanonin jiragen sama da dama sun dakatar da zirga-zirgar jiragen sama zuwa Haiti bayan wani jirgin fasinja daga Amurka ya harbin bindiga ya same shi a lokacin da yake ƙoƙarin sauka a Port-au-Prince. Jirgin Spirit Airlines mai lamba 951 daga Fort Lauderdale a Florida an karkatar da shi ne zuwa makwabciyar Jamhuriyar Dominican, inda ya sauka lafiya a filin jirgin saman Santiago. Wata ma'aikaciyar jirgin ta samu ƙananan raunuka, amma babu wani fasinja da ya jikkata a harin, wanda shine na biyu cikin makonni 3 da jirgin ya tashi a babban birnin ƙasar Haiti. Lamarin dai na zuwa ne a daidai lokacin da sabon firaministan ƙasar ya hau kan karagar mulki a ƙasar da ke fama da rikici da ƙungiyoyin 'yan bindiga da kuma tashe-tashen hankula.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Kamfanin man fetur na ƙasa NNPC Limited ya daina shigo da tataccen man fetur daga ƙasashen waje, yana mai cewa yanzu yana karɓar man daga matatar man Dangote da sauran matatan mai na cikin gida. Shugaban rukunin kamfanin na NNPC Limited Mele Kyari shine ya bayyana hakan a jiya Litinin a taron ƙungiyar masu haƙar man fetur ta Najeriya da ke gudana a jihar Lagos. Ya ce ya kawo wannan rana NNPC bai shigo da mai daga ƙasashen waje ba, yana siyowa ne daga matatan mai na cikin gida.
Ya kuma karyata zargin cewa NNPC Limited na yin matatar man Dangote zagon ƙasa. Haka na zuwa ne a daidai lokacin da wasu 'yan kasuwar man fetur suka dage kan cewa za su shigo da man fetur kuma su sayar da shi a kan farashi ƙasa da yadda matatar Dangote mai kimar dala biliyan 20 ke siyarwa.
Za ku saurari labarin wasanni.
A fagen na wasanni, hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NPFL ta ci gaba ta ci tarar Plateau United kenan tarar naira miliyan 4.7 tare da yankewa ƙungiyar maki 3 sakamakon nuna rashin da'a da 'yan wasan suka nuna a wasan da ƙungiyar ta da Enugu Rangers. Wasu 'yan wasa da jami'an ƙungiyar Enugu Rangers sun jikkata sakamakon wani hari da wasu da ake zargin magoya bayan ƙungiyar Plateau United ne suka kai, tare da hotunan bidiyo da hotuna a shafukan sada zumunta da ke nuna wasu daga cikinsu na zub da jini. Sai dai wasan ya kare babu ci, kuma bayan faruwar lamarin hukumar NPFL ta ce harin da aka kai a wasan na ranar 11 ga watan Nuwamba ya saba wa dokokinta.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A ranar irin ta 12 ga watan Nuwamba 2022 ne aka halaka wani soja guda ɗaya da farar hula guda ɗaya da 'yan bindiga huɗu a wani rikici da ya auku a Agwata da ke jihar Anambra. Rahotanni sun tabbatar da cewa 'yan bindigar da ke da yawan gaske sun kai hari kan shingen binciken sojoji da ke mahaɗar Afauzo da ke yankin Isuofia. Daga ƙarshe, a rana irin ta yau a shekarar 1958 ƙasar Faransa ta nemi Majalisar Ɗinkin Duniya da ta sahile ta baiwa Kamaru 'yancin kai tare da kawo ƙarshen katsalandan a sha'aninta.
Mai sauraro, ƙarfe 6 har da mintuna 13 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, daidai lokacin da labaran barka da asuba ya kammala. Sai dai kafin mai sallama ga Binta da bitar kanunsu.
Tun da farko an ji cewar gwamnatin jihar Kano ta ware sama da naira biliyan 150 domin biyan sabon mafi ƙarancin albashi. Wani masanin tsaro a ƙasar nan ya ce 'yan ta'addar Lakurawa sun karɓi ikon mulki da kanun wasu sarakunan gargajiya a jihar Kebbi. Ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa ta ƙulla yarjejeniyar fara ɗaukar mai kai tsaye daga matatar man Dangote a farashi mai rahusa. Daga ƙetare kuwa, Haiti ta dakatar da tashin jiragen sama a ƙasar bayan da harsashin bindiga ya samu jirgi a lokacin da yake ƙoƙarin sauka.
Wanka da gari baya maganin yunwa. Wanka da gari baya maganin yunwa, karin maganar kenan a wannan rana ta Talata. Kola Wale Omoni ne jami'in da ya tsara labaran tsaf kamar yadda aka ji. Sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.